الشيطان ينزغ بينهم.
Domin suka faɗi mummunan magana, inna shaytana yanzagu bainahum, hakika shaytan wato zai babbata tsakanin su.
إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Lalle shaytan ya zama maki ne bayananne wato ga mutum.
ربكم أعلم بكم.
Ubangijin ku shine yafi kowa sani game da hali da kuke ciki.
إن يشاء يرحمكم أو إن يشاء يعذبكم.
In ya sha idan Ubangiji ya so ya hamku sai muku rahama ya gafarta muku, aw ya sha ko kuma in ya so ya azurkum sai muku azaba.
وما أرسلناك عليهم وكيلا.
To kai Muhammad mu aiko ka dan ka zo ka zan wato mai tsaro akan su, don ka tilasta su karɓi addini ba. An kai wa'azi, wanda ya karɓa shi ne naka, wanda ya ka bar shi ba ruwanka.
وربك أعلم بمن في السماوات والأرض.
Ubangijinka shine yafi kowa sani game da abin da game da wanda ke cikin waɗanda suke cikin sammai da ƙasa.
ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض.
Hakika mun fifita shashin annabawa akan shashi.
وآتينا داود زبورا.
Mun baiwa Annabi Dawud littafin Zabura, ko kitabun shi littafi ne unzila an saukar da shi bil lisanin Siryani, da harshen Siryananci, ala Dawud wato ga Annabi Dawud, yashtamil ala 150 sura, ya tara surori 150, adwaluha wato mafi tsawo daga cikin suran kamar rubu'in Alqur'ani yake. Na'am.
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا.
Masu bautan wani Allah ba Allah ba, Allah ya ce kul ka ce da su ud'ul ladina za'amtum min duni, ku kira wato waɗanda kuka riya cewa za su taimake ku in ba Allah ba ɗin nan, kar mala'ikatu kamar mala'iku da Isa da Uzair da kuma sauran waliyai. Waɗannan ko da kun kira su da musiba ta same ku, fala yamlikuna kashfa durra ankum, ba su iya yaya muku wata cuta, wala tawila, ko su ɗage cutar daga nan su kawo ta nan ba su iya. Na'am.
أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة.
Wasu mutane sun ajiye mala'iku suna bauta musu, da masu bautan mala'iku da masu bautan Isa da masu bautan Uzairu da masu bautan waliyai. Shine Allah ke cewa abin da suke na rashin hankali ne, domin kuwa ulaika alladhina yad'una, waɗannan da suke bauta musu ɗin nan, yabtaguna ila rabbihim alwasilata, ba suna bauta musu don samu tsani zuwa ga Allah ba, don su tsani zuwa ga Allah ba. To su ma kansu waɗannan din yabtaguna ila rabbihim alwasilata, suna neman tsani wanda zai kai su zuwa ga Allah.
أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه.
Kowa daga cikin su yana neman abin da zai kusanta shi zuwa ga Allah. Waya rajula rahmatu, kowa daga cikin su yana fatan samun rahaman Allah. Waya kafuna azabahu, kowanne daga cikin su wato suna tsoron azabar Allah su ma.
إن عذاب ربك كان محذورا.
Lalle azabar ubangijin ka zan abin tsoro ne. Allah.
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة.
Babu wata alƙarya uridu ahliha, ana nufin mutanen alƙaryan, illa nahnu, sai face mu mun kasance mulikuwa masu halakar da ita ne kamar da yau kiyama sun gaba ran alƙiyama bil mautin wato da mutuwa.
أو معذبوها عذابا شديدا.
Aw mu'adhibuha, ko sai mata azaba azaban shadida, azaba mai tsanani, bil qatl wato da kisa, wa gairihi da waninsa.
كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Wannan rubuce yake cikin littafin Lauhil Mahfuz. Na.
وما منعنا أن نرسل بالآية إلا أن كذب بها الأولون.
Wa ma mana'ana, ba wani abu ya hane mu ba, an nursila bil ayati, mu aiko da mu'jizozi wato ayoyi, illa an kazzaba bihal awwalun, sai dan mutanen farko sun karyata. Na'am.
وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها.
Wa atayna samudan naka, mun bai wa samudawa ainihin taguwa, ayatan ta zan aya, mufsiratan wato nan wato bayananniya, walda hatan kenan. Fa zalamu biha, sai suka kafirce wa ayan nan, fa uhliku, sai aka halaka su.
وما نرسل بالآية إلا تخويفا.
Allah ya ce ba don wani abu yasa muke aiko da ayoyi ba illa takfifa, sai da mu tsoratar da bayan su dawo kan hanyar Allah.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس.
Amma sai da muka ce da kai inna rabbaka, hakika Ubangijinka a hada bin nasu, wato ya kewaye ga mutane ilmin wato ilimin sa da kuduransa wato ya kewaye mutane.
وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن.
Ai ta ina ru'yar lati araina ka mafarki da muka nuna ma ɗin nan ayyana lailatul isra'i sun sami har ru'ya. Kun ga Isra'i da Mi'raji sai aka ce ru'ya, wato sai ya zama kamar mafarki, saboda mai ru'ya bil laili, saboda ya faru cikin dare, wasar'atu taqdiha wato da kuma saurin nan da nan maza maza abin ya faru aka gama, ka anna hamana sai mafarki ba ne. Da Allah ya ce ba wani abu ya maka nuna ma wannan ba illa fitnatan linnasi, sai dan ya zan fitina ga mutane. Fakanu fakadzabu biha, dan wasu karyata, wartadda ba'dhum, sai wasu suka ridda ma, lamma akhbarakum biha, lokacin da annabi wasu labari sai suka ridda, wasu suka karyata, kaga ta zan fitina kenan ga wasu. Na'am.
والشجرة الملعونة في القرآن.
To akwai wani itace Allah ya ambace shi a cikin abin nan a cikin Alqur'ani, ana kiran shi zaqum.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Allah ce itaciyan zaqqum wato da'amul asim, wato shine abincin wanda suka dawama akan sabon Allah, suka mutu akan hanya wacce ba ta Allah ba.
كالمهل تغلي في البطون.
Shi wannan itacen zaqqum ɗin nan, wato bari mu zo ga wannan tukuna. Wato itacen zaqqum a cikin jahannama, inna ha shajaratun ko?
إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم.
Wato wata irin itaciya ce daga ainihin daga cikin jahannama take tsira, daga cikin jahannama itacen ta, kamar yadda wato ita abin da yake zama ban ruwa gare ta, kamar yanzu in zaka dasa itace, zaka abin nan ka dasa wata bishiya haka, in ka je ka dasa ai zaka riƙa mata wannan ruwan tashi. To amma da kun ba haka ba ne, wuta yadda ruwa ke tsirar da wannan zafin wuta shi ke tsirar da zaƙum. Da za a ga wa kafirai suka ce a'a, yaya abin nan ruwa wuta kona itace take, ya za ce wuta na tsirar da itace? Ba mai da wannan shi ne Allah ya ce a wannan ba abin mamaki ba ne, ya kawo musu misalai. Wannan misalan a yanzu ma wato abin ya faruwa a abin nan a zamanin mu. Shi ne Allah ke cewa ba mu sanya ainihin shajaratul mal'unata, itaciya wacce take la'ananniya, fil Qur'an, cikin Alqur'ani ba, illa me?
إلا فتنة للناس.
Wa shajaratul mal'unata, wato ba mu sanya, ba mu ambaci wannan itaciya la'ananniya cikin Alqur'ani ba.
إلا طغيانا كبيرا.
Domin za su ce a yaya wuta da yake kona ice kuma a ce shi ke tsirar da shi? To wannan ba mamaki, ya kuma ko yanzu ga abin nan sallaja, fridge, ba wuta ba ne, amma sai a sa ruwa kuma ya sanyi, maimakon ya yi zafi kuma sai ya yi sanyi. A sai ba mamaki in Allah ya ce ga itace cikin jahannama, wuta na abin nan nashi yana sa ya tahu. Na'am.
ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
Wani kawifin Allah ya ce muna tsoratar da su ne biha game da ita, fama yaziduhum, amma baya kara musu komai illa tughyanan, sai shishigi kabira wanda yake babba kuwa.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Sai Allah ya kawo kisan Adam tare da shaitan, allati badarat al-adawa bayna al-jinsayn hatta la yakadu bani Adam yaflisuna min maqaidi shaitan fa yaflihuna biha. Sai Allah ya kawo kisan Adam da shaitan, yana cewa wa dhakur ya Muhammad idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, sanda muka fada mala'iku cewa su yi wa Adamu sujada.
فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا.
Fasajadu, sai mala'iku gaba ɗaya illa Iblis, sai Iblis kawai shine shi kan yaki, har ma ya wata magana ya ce wa Allah asjudu liman khalaqta tina, na yi sujada ga abin ga halitta wanda ka halicce shi da tabo, ina gani yanzu a halicci mutum da tabo ka ce masa sujada, kenan wato shine wani abu a kaina ba zan yi ba. Na'am.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي.
Sai ya ce wa Allah kuma shi shedan kala, sai ya ce ara aitaka, ka ganka, hadha alladhi karramta alayya, wannan wanda ka dora shi a kaina kace wa masa sujada, shine ka dora shi a kaina yanzu in dawo baya kuma shine a sama yanzu. Na'am.
لئن أخرتني إلى يوم القيامة
Har in zaka shaurara ba za ka shi ne sai zuwa ranar alkiyama.
لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Lallai sai na halakar da zuriyansa sai kaɗan ne kawai ba zan iya halakar da su ba.
قال اذهب فمن تبعك منهم.
Allah ya ce tafi da Allah ya kore shi daga cikin kaga in Allah ya yi abu kace baka so, ka jawo kanka musiba kuma. Ku dubi magana da yake gawa Allah, ara aitaka hadal alladhi qala ara aitaka hadal alladhi karramta alayya, ka ganka wato ga Allah sai ke. Allah ya ce mala'iku su yi wa Adam sujuda, duk suka yi. Iblis shi ba zai yi ba. Me yasa ba za ka bi tun na fi shi? Da me ka fi shi? An halicce da wuta, shi kuma da ƙasa. Wuta ko na cin ƙasa, ya za a ce wuta kuma ya gaida ƙasa? Shi ya kamata ya gaishe ni. Saboda muna nan kamin ya zo, mun san abin da bai sani ba, mun yi kaza da kaza, mun daɗe a wajen Allah. Allah ce haka da ya ga dama, in na ɗauka nake ɗauka wanda nake so. Sai da kuma yana faɗa wa Allah, ara ya ka ganka, yana gaya wa Allah, hadha allazi karramta alayya, wannan wanda ka ɗora shi a kaina, kashe shi ne wani abu a kaina. La in akhartani, wallahi har in zaka shaurara min ila yawmil qiyamah, zuwa ranar alkiyama, ba kashe ni ba, sai dai ba zai aihu ba. In ko zai aihu, la hata ni kanna zuriyata, zuri'ansa sai na halaka su gaba ɗaya, illa qalila, sai kaɗan kawai daga cikin su ba zan iya halakar da su ba. Da faɗin wannan magana qala da Allah ce tafi da fita, faman tabi aka minhum, da kai da wanda suka bi ka daga cikin zuri'a.
فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Fa Allah ya ce ka tafi manzon, wato ka tafi an shawara ma, amma lokacin busan ƙaho na farko zaka mutu. Faman tabi aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikin su, daga cikin ƴaƴan wannan bawan, wannan Wannan Adam, duk wanda ya bi hanyar ka, fa inna jahannama jazaa'ukum, jahannama ce sakamakon ku, jaza'an mafura, wannan shine sakamako cikakke wanda zan muku, inji Allah. Na'am.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك.
Sai Allah ya bashi wani rank kuma shi Iblis, sai ya ce masa wastafaziz man istata'ta minhum bi sautika, tafi ka je ka sassauto da wanda ka samu ikon sassauto da shi daga cikin su ya bi hanyanka, bi sautika, amma da muryanka, bi du'aika, da kiranka, bil ganna'i, da kiɗe-kiɗe, wal mazamirun, da su goge, wa kullu da'in ila masiya, duk kira da za a yi zuwa ga sabo, wanda ya zo wajen to naka ne. Wannan gashi wajen kiɗa na shedan ne. Idan aka kiɗa ya taru ana disco, ko wani shedani wani makaɗi ya zo ana ta kiɗa, kaga wanda ka gani a wajen to dama jama'an shedan ne. Ya ce ka kira wanda ka samu iko ka jawo cikin jama'anka, ka kira shi da muryanka ko da kaɗe-kaɗe ko ta hanyar aikin sabo, wato ka kira shi naka ne wannan. Na'am.
وأجلب عليهم بخيلك.
Ka jawo su kuma da dawakanka.
ورجلك.
Wato da dawakanka, bi halika, da dawakanka tukun. Zaka tarar da mutum wato yana da doki ko yana da raƙumi ko yana da marsandi ko yana da mashin ko yana da keke, da zaran shaidan ya yi kira sai ga ya hau doki na ya tafi. Dokin nan ba na Allah ba ne, na shaidan ne. Sai ya hau motar ya tafi, motar nan na shaidan ne. Sai ya hau mashin ya tafi, mashin nan na shaidan ne. Sai ya hau keken ya tafi. Duk abin da ya hau da ya je wajen, dama abin ba na Allah ba ne, na shaidan ne. Dokin Allah ba a ganin shi komai sai wajen ɗaga kalmar Allah. Haka nan abin hawa in na Allah ne, kullum ana ganin shi wajen aikin Allah ne. To amma in ba na Allah ba ne, sai a gan shi wajen aikin shaidan. Saboda haka da shaidan ya kira sai gaji ya kwance dokin, maza maza a hau. Ina za a je? Za a je wato wajen abin nan, ƙwallon yan mata. Ba shi ne sarakunan gargajiya ke yi ba? Za a zo kofan basarakin gargajiya ana karanta Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina cikin gida ba ruwan shi. Don menene? Don shi ba na Allah ba ne, ba ruwan shi da Alkur'ani. Amma da zarar an ce za a yi ƙwallon yan mata ne, shi zai ba da kofi, zai yi naɗi, ya hau doki ya tafi, ya daina hannu da yan mata, ina jin laushin hannunsu. Ba shi ne ba? Haka suke yi. Shi yasa kake ganin ba su mutuwa sai Allah ya kunyata su. Shi yasa talakawa suka gane, suka daina musu biyayya ma. Za ka ga sarki ya wuce da motansa tallin tallin, ba mai cewa Allah ƙara maka imani. Saboda me? Don an san ba su da imani. Inda ake shakkan sarakuna nan da, wato ba a shakkan Allah haka. Amma yanzu fa Allah na ci gaba da wulaƙanta su.
Sai sun dawo.
Saboda me? Don sun bar Allah. Ba ranan za su yi daraja sai sun dawo kan hanyar Allah. Sai kuma me?
ورجلك.
Haka nan ma wanda bai da mota, bai da mashin, bai da doki, bai da raƙumi, bai da keke, shi ma in na shaidan ne a ƙasa zai taka sha wahala ya gaji sai ya je wajen ne. Na'am.
وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم.
Kuma kada ka bari su tara dukiya na halal. Wa sharikum fil amwali, dukiyan nan kada ka bari ya zama halal tsantsa, ka hada musu, wato kai tarayya da su cikin dukiyan nan, ya zama cikin dukiyan akwai riba, akwai dukiyan sata. Ina zaune kawai shi alhaji ne dan business, sai an je an yi sata sai saya. Eh, ko kuma aikinsa ba da kuɗi da ruwa, ya bayar, ya ba da jaka 100, bayan shekara 2 a kama jaka 150 ko jaka 200, aikinsa kenan. To kaga wannan dukiyan na shedan ne, ba na Allah ba ne. Wal auladi, haka nan ma ƴaƴansu, in mutum zai kwanciya da iyalinsa baya ambaton Allah. Saboda haka idan mutum yana kwanciya da iyalinsa baya ambaton Allah, to zaka tara da ƴaƴansa suna tashi galibi ba akan hanyar Allah ba. Manzo Allah yana cewa in mutum zai kwanta da iyalinsa sai yayi addu'a, bismillah allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana. Wanda zai ce kai malam wannan dogo addu'a ya za kare ko? Wani ya ɗauko buƙata sai manta da addu'a. Can tukun sai ce ai kuma malam ya ce da wani addu'a ko? Kaga wato yanzu ne ma tana da addu'a. Ya kamata mu sani. Bismillah allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana. To mu je.
وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Sannan kuma shaytan zai tusa musu buri cewa ai ba za ka mutu yanzu ba, kana kuruciyanka, kana kuruciyanka yanzu za ka mutu. Eh, wa iduhum kenan. Aka karanta ka manta ne ko? To mu je.
وعدهم.
Sai shi Iblis, Allah ya ce ina ga Iblis ka cusa musu buri cikin zuciya cewa ba za su mutu ba yanzu, ai su yara ne, ai da kuruciyansu me suka yi ko? Sun manta ga wani a cikin uwansa yana mutuwa, sun manta ana aihuwan yaro yanzu yana mutuwa, yaro sai fara da rafe ya mutu, amma gashi da girmansa da lafiyarsa, shedan na sa masa buri cewa haka ai shi yaro ne, me yayi ko, ga su wani da wani ma, kaga wato sun iya cusa masa buri. Na'am.
وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Shedan baya cusa musu burin komai sai na rudi kawai, don su mutu akan barna su shiga wuta tare da shi.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان.
Allah ya ce kuma ka sani cewa inna ibadi, haqiqa bayina mu'minai fa, Laisa laka alaihim sultan, kai kan baka da wani iko, baka da wani ƙarfi da zaka samu nasara akan su, duk yadda kai ba za ka iya da su ba. Na'am.
وكفى بربك وكيلا.
Ubangijinka ya isa ya zama mai tsaro gare su, Allah zai kare su daga sharrin ka, ba za ka iya yi da su ba.
ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله.
Ya ku mutane, Ubangiji da ake kira ku zo ku bi littafin sa, ku bi sunnar manzon sa sallallahu alaihi wasallam, ku bar bid'o'i da al'adu da shirka ɗin nan, rabbukum shine Ubangijinku, alladhi yuzji lakum al-fulka, shine wanda yake tafi muku da ainihin jirage fil bahrin a cikin kogi. Kaga jirgi ya ɗauki mutane, ya ɗauki lodi mai yawa, ga kaya mai nauyi akan ruwa, jirgin ruwan kuma da laushi, amma jirgin bai nitse ba. Mai wannan aiki shine Allah Ubangiji wanda ake kira ku bar bidiyoyi da al'adu ku zo ku bi hanyarsa. Na'am.
لتبتغوا من فضله.
Ya hore muku jirgi kuna hawa akan kogi don ku nemo ku yi fatauci, ku nemi kusa, ku nemi falalarsa ne.
إنه كان بكم رحيما.
Ubangiji ya zama mai tsananin tausayi ne gare ku, tunda ya hore muku jirgi bai halakar da ku ciki ba, Allah na tausayin ku.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه.
To yanzu an shiga cikin jirgi, mukaddara ga mutane a cikin jirgi za su je fatauci, kuma da kayansu da komai ana tafiya, jirgin nan an masa lodi. Shine Allah ke cewa wa idza massakum ad-durru fil bahri, dhurru fil bahri, lokacin da wani tsanani, wata cuta ta same ku, shiddatun tsanani ta shafe ku, fil bahri cikin kogi, kawfil garki, saboda tsoron ainihin wato kada ku nuta, jirgi tana tanga tanga za ta kibe cikin ruwa, ga kuna kuma ciki ba ku iya ruwan ba ma, ko da ma kun iya ruwan ba, ruwan da zurfi, ga kayan ku kuma ciki, dalla manta da una, duk abin da kuke kira kuke bauta musu ɗin nan, su waliyai da gumaka da gurunku da kuka daura da layunku, duk sai su bace kuma a lokacin. Wa kuke kira? Illa iyahu, Allah kawai kuke kira. Wayo Allah, ayo Allah, mai dan addu'a sai kama inna lillahi, mai hankali kenan fa zai kama wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jahili kuma wayo Allah. Eh, na samu arne kuma ya kira mama, wayo mama wo. An samu wani mushriki kuma Shehu Ahmadu Tijani, Shehu Ahmadu Tijani, Sidi Abdul Qadir. Amma mai hankali wa zai kira? Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am.
فلما نجاكم إلى البر أعرضتم.
Falamma najjakum, lokacin da Allah ya tsiratar da ku ila albari, kai kafan ku ita ka kasa kuma ku je ku akan tudu, yanzu kun bar ruwa kuma a aradtum, sai ku bar Allah kuma kace kai, ai wato jirgin nan wannan direba gaskiya ya kware. Eh, wato da za ta faɗi da yayi wani haka sai ya kwana. Kaga wato an manta da Allah, ya fara kallon gwanintan direban ne. To mu je.
وكان الإنسان كفورا.
Wa kana al-insanu, dama ce mutum kafura mai tsananin mutunci ne wa Allah. Allah zai masa ni'ima, masa komai, sai ya bar Allah yana kallon wani Allah kuma. Na'am.
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر؟
Shin yanzu kun amince Allah ba zai iya halakar da ku ba ne a nan tudun? Kun bar ruwa, kuna cikin ruwa kun kira Allah, kun da tudu kuma kun ce ba Allah ba ne wani ne. Shin kun amince a nan tudun ma kuna ganin kafan ku ya kama kasa, Allah ba zai iya halakar da ku ba ne a nan tudun?
أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا.
Aw yursila alaikum hasiban, ko kuma a nan tudun ma Allah ba zai iya jiha muku wato waɗansu wato duwatsu ba ne. Eh, ka kawai ludin, kamar da ya mutanen Ludu, inda kuke zaune kuna saba wa Allah, wato kuna tsammanin Allah ba zai kama ku ba, kawai ku ta jin jifa daga sama kawai. Duk inda kake da bindiga a hannunka da komai kana jin jifa daga sama. Sai kun taru wajen mitin ɗin ku kurun ku ta jin jifa daga sama. Bi wa zai zauna a nan? Ba mai zama. A sai wato Allah ya bai kama haka ba, wato rahama ce gare mu. Na'am.
ثم لا تجدوا لكم وكيلا.
Ba za ku samu wani mai kare ku daga irin abin da Allah ya so ya same ku. Na'am.
أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح.
Na'am.
قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
To kuna cikin ruwa, musiba ta same ku, kun bar kowa kun kama Allah. Kun manta da waliyanku da shakunanku, kun manta da gurunku da layanku, kun kira Allah, Allah ya tsirtar da ku. Kun dawo kuma kafan ku ya taka kasa, kun ce ba Allah ba ne wani ne. Amma aminto, shin ko kun amince ne an yi da kuma fi taratan ukra, Allah ba zai iya mai da ku kan kogin ba kuma wani lokaci ya sa muku bukatan dole sai kun yi tafiya kuma sai kun hau kan kogin. Allah na iya kama mutum sai ka manta, sai Allah ya sa maka wata buƙata kuma ka manta da wannan, ya sake mai da ku kuma kan kogin har yanzu. Ku shiga cikin jirgin kuma ga mutanen ga lodi din, ku sake zuwa kuma wuri mai zurfin din. Eh? Fayuguri ko
فيرسل عليكم قاصفا من الريح.
sai kuna cikin tafiya kawai kuna hira shikenan a cikin jirgin, fa yursila alaikum qasifan min ar-rihi, sai Allah ya tura muku wani tsirka iska mai tsananin ƙarfi yayi tangal tangal da jirgin ku kawai kamar zai kifar da ku.
فيغرقكم بما كفرتم.
Sai kuma ya halaka ya nutar da kuma cikin ruwan bima kafartum, saboda fitucin da kuka yi da can ɗin nan.
ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
Kuma sannan in Allah ya hakan ba mai zuwa ya samu Allah ce don mai kai kaza, ba mai iya zuwa ce Allah don mai kai kaza.
Na'am.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر.
Hakika mun girmama dan adam, inji Allah. Dan adam wato ba abin da Allah yake so a duniya kwata kwata irin wato a baiwa dan adam yancinsa. Wato dan adam babban mutum ne, babban halitta ne a wajen Allah. Allah ya girmama shi. Shine Allah ke cewa wala qad karramna bani adama, hakika mun girmama dan adam, mun fifita shi akan sauran halitta, bil ilmi mun bashi ilimi, wa nutqi mun bashi wato yana magana ana fahimtar sa, wal aqal mun bashi hankali, wa itidalul kalbi kuma gashi nan halittarsa mai daidaitacce, wa taslitukum ala ma fil ardi, Allah ya dora dan adam akan duk wata halittar dabba da take bayan kasa, wa taskirihi lahum, Allah ya hore wa dan adam duk wata dabba da ke bayan kasa, wa gairu zalika da wani haka. Allah bai daraja dan adam ba, Allah ya daraja dan adam. Abinda Allah baya so wato shine wato ka ci mutuncin mutane. Na'am.
وحملناهم في البر والبحر.
Allah ya ce wa hamalnahum, mun ɗauke su fil barrin a tudu, ala dawabi akan doku, akan dabbobi. In a tudu ne dan adam mun girma shi, maimakon ya sha wahalan tafiya kasa, ga raƙumi, ga jaki, ga doki, ga mota, ga mashin, ga keke. Ka gani Allah ya girma dan adam. Kana hau, kana kai kawai ana tafiya da kai. Na'am.
ورزقناهم من والبحر.
Haka nan ma a kogi ala sufinin ga jirage. Na'am.
ورزقناهم من الطيبات.
Mun arzuta su da daɗaɗan abubuwa na ci.
وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Mun fifita ɗan adam ala kasirin mimman kalakana akan mafi yawa daga cikin halittar mu, inji Allah, tafadila fifiko wanda yake babba.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم.
Akwai ranar alkiyama yau mana da kullu unasin, ranar za mu kira kowace jama'a bi imamihim da annabinsu, fa yuqalu ya ummata fulan, a ce ya ku al'umman annabi wane, aw bi kitabin ko kuma da littafin, fa yuqalu ya ahlal qur'an, ya ku mutanen alqur'ani, wa ya ahlat tawrat, ya ku mutanen at-taura, wa bi kitabi amalihim, ko kuma ranar Allah zai kira kowace al'umma da littafin ayyukansu, fa yuqalu, a ce ya sahibal khairi, ya kai ma abocin alkhairi, wa ya sahibal sharri, ya kai ma abocin sharri, wa huwa yawmul qiyamati, ranar alkiyama kenan. Na'am.
فمن أوتي كتابه بيمينه.
Wanda a ranar lahira aka bashi littafin aikinsa hannunsa na dama.
فأولئك يقرؤون الكتاب ولا يظلمون فتيلا.
Waɗannan 'yan aljanna ne, ka Allah ka sanya mu daga cikin su. Yaqra'una kitabahum, za su karanta littafin su a gaban Allah, wala yuzlamuna fatila, ba za a rage musu komai daga cikin ayyukan su na alkhairi.
فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Na'am.
ومن كان في هذه أعمى.
Wanda ya zan wato cikin makanta yake gaba da wannan littafin alqur'ani, ana kira ya zo ya kama littafin Allah da sunnar Manzon Allah, ya makance.
فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Fa huwa fil akhirati a'ma, wato in ya mutu a wannan hali, wato a lahira shi na makaho ne, wa adallu sabila, kuma ya bace daga hanyar Allah.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره.
To ga abin da wasu mutane ke in sun ga malamin addini mai faɗan gaskiya ya zo, sai ya ƙoƙari a ɓata shi, ko ta bashi kuɗi, ko kuma ta masa fadanci, ko kuma ta masa waɗansu maganganu da yaudara don ya bar abin da yake na gaskiya ya bi son zuciyarsu, sai abu ya lalace musu kuma duk gaba da Allah shi tsare mu. Wa in kadu sun kusa, qaribu sun kusa, la yaftununaka, wato su fitine ka, an alladhi awhayna ilayka, su saka bar abin da muka maka wahayi na gaskiya ka bi son zuciyarsu. Sun so wasu daga cikin su sun kusa su saka kai haka nan, litaftari alaina garu, dan ka kirkiri wani abin da ba mun ka ce ba, ka ce muka ce kuma ka bi shi, a'udhu billah. Wa idan
وإذا لاتخذوك خليلا.
Wato malami mai kira zuwa ga addini kullum irin waɗannan mutane in ba ya bar abin da Allah ya ce ya bi son zuciyarsu ba, suna ganin wato ba za su so shi ba. Sai in ya bar abin da Allah ya ce ya bi son zuciyarsu ya gyara musu, to shikenan idan lattaka zo ka khaliya, sai su riƙe kamar wato masoyi kuma. Su ce haba haba malam karatu ai sai wane, haba malam wane mai suka sani, wane mai sani, ai wane malami ne ilimi a wajen wannan gaya maka. Wato ya ina bin son zuciyarsa kenan. Shine Allah ke cewa annabi sun kusa su sa ka bar abin da muka ma wahayi da shi ka bi son zuciyanka, ka bi son zuciyansu. Idan lattaka zo ka halila, da ka bi wato da sun riƙe ka kai ne masoyinsu. Na'am.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Wato mutane suna da yaudara, hazikai ne ƙwarai, sun da an manzon Allah su zo su sake su komo, su dawo sake su komo. Wala la an tabbatnaka, ba don mun tabbatar da kai mun tsare ka ba, alal haqin mun tabbatar da kai akan gaskiya ba, bil isma ba don mun tsare ka ba kai kanka, laqad kita hakika ka kusa, ka rabta ka kusa, tarkanu ilahi shay'an qalila, kadan karkata kadan gare su saboda tsanin yaudarar su waɗannan mutane. Na'am.
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات.
Shine Allah.
Ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan da a ce ka bi son zuciyarsu ka bar abin da Allah ya ce, la'azzaqnaka dha'ifal hayati, da mun dandana ma ainihin wato rubun dinyar azaba na raye, wato jama'a da suke raye a duniya, da in muka tashi ma azaba, wato sai mun ninka ma wato irin azabar za mu so biyu. Wa dhi'fal mamat, haka nan ma sai mun rubanya ma wato ainihin azaba na waɗanda suka mutu. Na'am.
ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
In muka tashi ma azaban nan baka samu wani mai taimako kuma da wanda zai kare ka daga gare mu.
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها.
Wato sun ga kuma suna da yaudara kuma sai su samu annabi, ya Rasulullah, tun da kai annabi ne aka ga Sham shine kasan annabawa, kowane annabi hijira Sham yake zuwa, da ya kamata ka je Sham ai. Kaga da wayo suke so su fitar da shi, sun ga kuma fita da ƙarfin bai yiwuwa. Shine ya ce wa in kadu sun kusa ko kadu yastafizunaka min al-ard, su fitar da kai daga kasa, li yakhrujuka, dan su fitar da kai min hada kasan. Wa idan
وإذا لا يلبثون خلفك إلا قليلا.
Da sun fitar da kai daga cikin kasan nan ta Makka, la yalbasuna khalfaka, ba su iya zama bayan ka fita illa qalila, sai dan lokaci kadan sannan sai halaka su ma.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا.
Wannan ita ce hanyar waɗanda muka aika gabaninka daga cikin manzanni mu. In Allah ya fita annabi sai halakar da mutanensa.
ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Ba ka samun wani canji daga cikin sunnar mu, inji Allah. Na'am.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل.
Aqimi salata, ka tsaya da sallah, liduluki shamsu, lokacin ainihin wato gushewar rana, idan zalati shamsu an kabiri sama kenan, ka tsaya da sallah ila ga sikin laili, zuwa ainihin wato sanda dare ya abin ya fiskanto.
وقرآن الفجر.
Wato kai sallan azhur da sallan la'asar da sallan magriba da sallan isha'i, wa qur'an al-fajr, kuma da sallan al-fajr, salatu subhi kenan, kai sallan asbahi. Na'am.
إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Wato sallan asuba ana kiran shi qur'an, ana kiransa qur'an al-fajr, domin wannan sallan kana mashhuda, abin da mala'iku suna halarta, saboda akwai masu duty. Kun san akwai mala'iku masu aikin rana, akwai masu aikin dare. Masu aikin rana kullum sukan sauko, abin masu aiki na rana sukan sauko bayan sallan asubahi, abin san za a yi sallan asubahi. Idan suka sauko kuma masu aikin dare sannan sun gama za su koma kuma sai su yi handing over, masu aikin rana su kama, waɗannan wanda suka aikin dare kuma sai su haura. Wato kaga wayannan sun sauko, wayannan kuma na haurawa kenan. Sun sauko cikin masallaci sun da kai abin nan kana ibada ko kana karatun alqur'ani, sanda su koma kaga ana sanar da Allah cikin littafin ka cewa kai mai karatun alqur'ani ne, kai mai kulawa da sallah ne, wayannan kuma sun same ka akan ibada. Saboda haka ka tsaya da abin nan. Na'am.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك.
Wa min al-layli, in cikin dare kuma, fatahajjar bihi, kai hira da alqur'ani, nafilatan laka, sai zan ƙari akan sallah. Wato kai maimakon ka je hiran banza, ka tsaya a gida kai hira da alqur'ani, ka buɗe alqur'ani kana karanta ko wani ko abin nan. Na'am.
عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Idan kana haka, asa, ana fatar an yaba saka rabuka, Ubangijinka zai tada kai, fil akhirati, a lahira, maqama mahmuda, a matsayin wanda ainihin wato mutanen farko da na ƙarshe za su gode ma.
وقل رب أدخلني مدخل صدق.
Wato ka ce ya Ubangiji, sana zaka shiga cikin abin nan Madina kenan ko? Ka ce ya Ubangiji adkhilni mudkhala sirqin, wato ka shigar da ni wato mashiga ta gaskiya.
وأخرجني مخرج صدق.
Sannan kuma ka fidda ni mafita ta gaskiya, ya Ubangiji.
واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Waja'alni ka wato wa kul, ka ce rabbi, ya Ubangiji, adkhilni mudkhala sirqin, ay mudkhalan maradiyan, ka shigar da ni mashiga na gaskiya, wato abin yarda, la ara fihi ma akrahu, kan ga abin da ban so ciki, aw mawdi'u dukuli, wato ko wajen shiga ya zan wato yardajje a wajenka. Wato sai Allah ya shigar da annabi Madina lokacin da ya hijira. Shine annabi Allah yake ce masa in zaka shiga cikin Madina ka ce rabbi adkhilni mudkhala sirqin, Allah ka shigar da ni wato mashiga ta gaskiya, wa akhrijni mukhraja sirqin, kuma ka fidda ni daga mafita ta gaskiya, mafita fidda ni mafita ta gaskiya, wato Makka kenan. Waje alli min ladunka sultana nasira, Ubangiji ka sanya mana wani ainihin ƙarfi mai taimako daga gare ka, ka bani wata hujja wato mai taimako daga gare ka. Na'am.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
To sannan zaka shigo cikin Makka kuma kul ka ce ja alhaqu, gaskiya ta bayyana kan yanzu, wa zahaqa albatil, ƙarya ta rushe. Na'am.
إن الباطل كان زهوقا.
Dama ƙarya ta zan rusasshiya ce, wato ba ta da kafa da ta tsaya a kai.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Muna saukar da ayoyin alqur'ani abin muna saukar da irin abin da ya zama wato ainihin waraka ne da kuma rahama ga mu'minai. Ayoyin alqur'ani da muke saukar da shi, muna saukar da shi ne don ya zama rahama, ya zama kuma waraka ga mu'minai.
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Amma ayoyin nan ba su ƙara wa azzalimi komai sai taɓewa kawai.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه.
Lokacin da muka yi mutum ni'ima, muka bashi arziki, muka bashi zama lafiya a araba ko sai ya kau da kai kuma wani bi janibi shari san daga sassansa kuma.
وإذا مسه الشر كان يئوسا.
Ba ruwan shi da aikin Allah kenan. Wa idza masahu sharru, idan sharri ya tafsasa ya shafe shi a fakarin kamar talauci wa awashi datin ko wani tsanani, kana ya usa, sai ya ɗaya tsammani kuma daga rahamar Allah.
قل كل يعمل على شاكلته.
Ko ka ce kullum kowanne daga cikin mu ya amala ya aiki ala shakilatihi akan hanyarsa.
فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Ya san wanda ya fi shiruwa akan hanya madaidaiciya.
ويسألونك عن الروح.
To ga shi don a nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, har ana tambayan shi akan wato ruh, anan ruhi, wato akan abin nan rai da gangan jiki ke rayuwa da shi, a ina yake, wasan da ransa yake, babu. Numfashin nan wasan da yake, babu. Wa yas'alunaka anir ruhi, suna tambaya game da ainihin ruhi alladhi Yahya bihi albadan, wanda gangan jiki ke rayuwa da shi ko.
قل الروح من أمر ربي.
Kuma ka ce da su ar-ruhu wannan wato ruhi min amri rabbi, daga cikin al'amarin Ubangiji na.
وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Ma utitu min al-ilmi, duk abin da aka baku na ilimi ba wani abu ne mai yawa ba, illa qalila, kadan ne kurun aka baku. Na'am.
ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك.
Wala in shina, idan muka so kuma, inji Allah, wallahi in muka so wannan da ilimin kankani ma da aka baka ma, la nadhhabanna, sai mu tafi da billazi auhayna ilayka, abin da muka ma wahayi da shi sai mu shafe a zuciyanka, ka tashi zaka yi karatun ma ba za ka iya ba.
ثم لا تجد لك به علينا وكيلا.
Laka bihi alaina wakila, sannan baka samu wani mai iya tsare ma shi wato in ba mu ba, inji Allah.
إلا رحمة من ربك.
Amma ba mu yi haka ba, abu kaina sai muka bar shi tare da kai rahmatan min rabbika, wato mun bar shi ne dan ya zama rahama wato gare ka daga Ubangijinka kawai.
إن فضله كان عليك كبيرا.
Hakika falalan Allah ya gare ka ya zama wato mai girma ne, Allah ya farala mai girma gare ka.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Kullahum, ka ce da su dan su san girman nima da muka musu na Alqur'ani, ka ce da su la in ijtama'atil insu, wallahi ko da mutanen duniya za su taru, wal jinnu da aljannu, su yi wani mitin, kowa ya fito da fasahansa da iliminsa da hikimansa da basiransa, ala an yatu bi mithli hadha alquran, domin su rubuta wani littafi wanda ya kama da wannan Alqur'ani su zo da shi, wato la ya'tuna bi mithlihi, Allah ce ba za su iya ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da shashin su da shashi sun suna taimakon juna, wato ba za su iya ba. Na'am.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل.
Allah shi hakika mun bayyana wa karrarna kuma mun maimaita cikin wannan littafin Alqur'ani ga mutane kowane irin misali, mu kawo wannan misali, mu sake kawo wannan misali, mu sake kawo wannan misali, don dai su gane Alqur'ani.
فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Mutane sai suka ki, in ji Allah, illa kufura, sai jayayya kawai suke so.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا، وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا.
Annabi ne yake wa'azi da Alqur'ani sallallahu alaihi wasallam, sai kafirai suka kewaye shi, sai suka ce masa mun zo mu yi imani amma da sharadi. Ga jama'a nan sun kewaye shi, kuma ga manyan su fito suna magana da shi. Wa qalu, sai suka ce lan nu'mina laka, har abada ba za mu yi imani da kai ba, hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a. Yanzu muna so ka bubbugo mana da ruwa daga ƙasa mu gani. Daga nan inda kake kace ruwa ta fito mu ga rana bubbuga daga ƙasa, to mun san kai annabi ne. Amma in ba haka muka gani ba za mu yadda ba. Za mu yi imani amma da sharadin wannan. Ko kuma me?
أو تكون لك جنة من نخيل وعنب.
Ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga kana da wata gona min nakhilin na dabinai wa inabin da inabi.
فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا.
Sannan mu ga ruwa kuma na gudana cikin waɗannan lambunan ta ko ina kawai mu ga ruwa. Amma muna ta Allah muna tare da kai, mun san ka, mun san girman ka da komai, mun san iyayenka, kawai ka zo ka ce Allah ya aiko ka. Muna zuwa kasuwa muna cefane, kai ma kana zuwa kana cefane. Muna da gonan mu da muke wahala mu noma, kai ma kana abin muna da gonan mu. To in kai Allah ya aiko ka mu ga gona kurun mala'iku su maka noma fili kurun mu ga fili kawai mu zo mu ga gona shikenan. Waye aikin ba mu gani ba, ko kuma ga mala'iku ke aikin. Sannan kuma cikin gona na hagaruwa ta ko ina ba kana ba ruwa da sauƙi, to mun san Allah ya aiko ka. Na'am.
أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا.
Ba ka ce in ba mu imani ba Allah zai iya yanko sama ta faɗo ta kashe mu ba? To ba mu yi imanin ba, ka sa Allah yanko sama ta faɗo ta kashe mu.
Na'am.
أو تأتي بالله والملائكة قبيلا.
Ko kuma in gaskiya ne Allah ne ya aiko ka, auta ce billahi, ka je ka zo da Allah. Wal mala'ikatu, kuma ka zo da mala'iku, kabila, wato jama'a su zo. In ka zo ka ce Allah ya aiko ni, Allah ce in ya aiko shi, mala'iku su ce mun shaida, to da mu san gaskiya. Amma haka nan kawai ba zai taɓa yiwa ba, mutum dan uwanmu. Na'am.
أو يكون لك بيت من زخرف.
Ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga in kana da wani gida ta daban ba irin tamu ba. Gidan kuwa min zurifin, na zinari, ko ina kawai cikin gidan kyalli ne kawai, matakalinsa ma na zinari, bene kuma gashi nan.
أو ترقى في السماء.
Ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga kana da wani matakala, wato wanda ake takawa zuwa sama. Ga matakalan nan, wato sannan zaka je wajen Allah, mu ga matakalan kuma ya sauko, a ce yanzu Muhammad zai je wajen Allah. Shikenan ka taka tak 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 tak, ka haura kuma zuwa sama. Na'am.
ولن نؤمن لرقيك.
Kai ko ka taka zuwa sama ba mu yadda ba.
حتى تنزل علينا كتابا نقرأه.
Wato sannan zaka taka zuwa sama sai mun caji a jihunka mu gani, don zai yi ka rubuta takarda ka tafi da ita ka sauko ka ce Allah ne. Sai mun caje mun ga ba komai, sannan to shikenan ka taka kuma zuwa sama can. In ka je can sama din ma, wato hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, sai ka zama da littafi rubuce, ga rubutun Allah muna gani, mu karanta mu ga Allah ya aiko ka, to za mu yadda. Na'am.
قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا
rasula. Kul, ka ce da su, subhana rabbi, tsarki ya tabbata. To mutumin da ya faɗi wannan, me zaka ce masa? To Allah shiru. Kul, ka ce, subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na. Hal kuntu, ne ba kowa ba ne fa illa basharan, face mutum ne kaman ku, rasula, amma kuma dan jakadan Allah ne, jakada ne na Ubangiji. Ban iya komai sai abin da Allah ya. Na'am.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى.
Me ya hana mutane? Ba wani abu ya hana mutane su yi imani ba sanda shari'a ya zo masu.
إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
Illa an qalu, face sun ce, aba asallahu basharan rasul, aba asallahu basharan rasula. Shin Allah zai aiko mutum ya zama jakadansa? Me yasa bai aiko mala'iku ba sai aiko mutum dan uwanmu mai cin abinci yadda muke ci, yana aure, yana aihuwa, yana zuwa kasuwa ya ce fa ne? Na'am.
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين.
Ka ce da su ai abin da yasa Allah ke aiko mutane su zama manzanni saboda za a aiko su wajen mutane ne yan uwansu. Law kana fil ardi mala'ikatun, da ce akwai mala'iku ne a bayan ƙasa, yamshuna mutma'innina, suna rayuwa a bayan ƙasa kamar da mutane ke rayuwa cikin natsuwa, suna aikin ofis, suna noma, suna kasuwanci, suna tela, suna menene. Da ce mala'iku ke rayuwa a bayan ƙasa da mutane ke rayuwa.
لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Da in muka tashi aiko musu manzo, lanazzalna alaihim minas sama'i malakan, sai mu aiko musu wani mala'ika ne daga sama, rasula shine manzo zuwa gare su.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم.
Na zo da littafin Allah da manzanci daga wajen Allah, kun ce ƙarya nake yi. Kul, ka ce, kafa billahi shahidan baini wa bainakum, Allah ya isa ya zama mai shaida tsakanina da ku cewa ni mai gaskiya ne.
إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Innahu shi Ubangiji kana bi ibadihi khabiran basira, ya zan wato masali ne mai gani kuma ga rayuwar ga halin bayinsa.
ومن يهد الله فهو المهتد.
Wanda Allah ya shirye shi shine fa mai shiryuwa, shine shiryayye kenan.
ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه.
Wanda Allah ya batar da shi baka taba samun waɗansu waliyai masu shiryar da shi.
ونحشرهم يوم القيامة
Za mu tada su a filin alkiyama, irin waɗannan mutane ranar alkiyama, akan fuskokin su ma za mu tada su inda suna
على وجوههم عميا وبكما وصما.
umiyan suna makafi wa kuma suna bebaye wa summa suna kurame.
مأواهم جهنم.
Makomarsu kuma jahannama ce, Allah ka tsare mu.
كلما خبت زدناهم سعيرا.
Duk lokacin da jahannama ta yi sanyi, kullama qabadu, sun jahannama ta yi sanyi ta kamar za ta mutu, zidnahum sa'ira, sai mu ƙara musu buruwa kawai. Na'am.
ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا.
Zai wuce ce kai wayannan mutane mai suka haka ake musu wannan azaba? Zalika jazaohum, wannan shine sakamakon su inji Allah, bi annahum kafaru bi ayati, domin sun kafirce wa ayoyin mu.
وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Wa qalu, kuma sai suka ce, ai za kunna izama, shin yanzu in ka mutu muka mutu muka zama kasusuwa wa rufata muka rudduge cikin ƙasa, ai na lama busuna kalkan jarida, shin za a tada muku dawo ga halitta kuma sabuwa? Na'am.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه.
Shin ba awalam yaro, shin mutane ba su sani ba, ba su gani ba, annallaha haqiqa Ubangiji kala allazi khalaqa samawati wal arda, wanda ya halicci sammai da ƙasa tare da girman nan nasu, qadirun, wato ina da iko, ala an yakhluqa mislahum, ya halicci misalin su, waje ala lahum ajalan, ba su ganin Allah ya sanya musu wani ajali na mutuwa, la raiba fi, wanda ba kokonto cikin sa, in lokacin sai an mutu nan.
فأبى الظالمون إلا كفورا.
Amma duk da haka zalimai sun ki illa kufura, sai jayayya kawai suke da ayoyin Allah.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق.
Kul ka ce law antum, da ce ku ne, tamlikuna kuke mallakan khaza'inu taskokin rahmatar rabbi, rahmar Ubangiji na, da ce taskan arziki na ruwan sama ina hannunku ne, ko taskan wani abu na Allah ina hannun bayi ne, kai da wasu sun mutu da yunwa.
إذا لأمسكتم خشية الإنفاق.
Wato da kun kame kun ki saboda tsoron kada ku bari ya kare.
وكان الإنسان قتورا.
Wa kana al-insanu qatura, mutum ya zama mai tsananin rowa ne.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات.
Hakika mun baya Musa ayoyi guda 9 bayyanannu kuma ayoyin.
فسأل بني إسرائيل.
Ka tambayi bani Isra'ila mana ya Muhammad.
إذ جاءهم.
Lokacin da Musa ya zo wa bani Isra'ila.
فقال له فرعون.
Sai Fir'auna ya ce wa Musa.
إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Sai ya ce inni la azunuka, ni ina tsammani ka fa ya kai Musa kai masura, baka da hankali.
قال لقد علمت.
Yanzu ka ce akwai wani Allah ba ni ba Musa, kai ina ganin baka da hankali. Ni fa na goye ka fa. A hannu aka zo da kai fa waje na fa aka zauna cikin gida na shekara 30. Ka ci tuwon gida na, ka sha ruwan gida na, ka sa sutura, har ana ce kai ɗana ne fa. Yanzu kuma ka tafi ka je ka dawo ka ce akwai wani Allah na daban ba ni ba. Ai ko wani ya faɗa bai kamata kai ka faɗa ba. Ina ganin maganar nan dai akwai rashin hankali tare da kai. Kun ga Fir'auna ya goye shi, shi ya zama na kirki, shi Fir'auna ya zama lalatacce. Haka Allah ke yi. Na'am.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر.
Sai Musa ya ce masa hakika ka san fa ma anzala haula, waɗannan ayoyi da nazo da su.